So I posted this. I said, my choice in my state, my choice, the person I'm going to vote for as a governor is Professor Isa Ali Pantami. In fact, I'm going to do this video in Hausa. Ni ne na rubuta na ce ba, zaɓi na, ban ce zaɓin mu ba fa, zaɓi na, ra'ayina shine Professor Ali Isa Pantami a matsayin gwamna a jiha na, ba a jihan wani ba, jiha na na jini na, inda tushe na yake, wato jihar Gombe. Na je comment section, ina ta ganin maganganun banza, maganganun wofi na mutane wanda ƙwaƙwalwa babu hankali. Kana gani fa na rubuta in capital letters, "My choice." I did not say you should come and Baba, I did not tell you to do my choice. And I'm not going to do your own choice. Now, number one, abin da zai bata maka rai shine yawancin reasons sun da mutane suke ta bayarwa comment section, wanda suke ganin kamar ni ban da ra'ayin kaina. Reason din shine wai Professor Isa Ali Pantami ya juma yana kiran Kristoci arna. I want to ask you a question. Tun muna primary, in fact, tun muna nursery class, primary, junior secondary school, secondary school, bro, akwai mutane ɗaiɗaiku wanda sun jima tun muna yara, kai tun ba mu san ma'anan menene kalman arni ba, ana kiran mu da arna. Lokacin bai yi muni kamar na yanzu ba, bai da yawa, kaɗan ne kawai, ɗaiɗaiku ne kawai, ba kamar na yanzu ba, amma dai an jima ana kiran mu arna tun muna yara ƙanana daga nursery har rana mai kamar yau. Tambayan da nake so in yi shine ba, ina ne ka taɓa ganin wannan kalman arni, don an kira ni arni ya rage mun nama a jikina, ko kuma ya kara mun talauci, ko kuma shi wanda yake kira na arni din ya juma yana kiran arni, amma kuma kiran arnin ne ya kara mishi kuɗi? Ko a ina ka taɓa gani, bro? Idan za ka kira ni arni daga nan har abada, nothing will change in my life. Kai ma nothing will be added to you in your life. Maganan banza, wai an kira shi arni. An kira ka arni, me ya canza a rayuwanka? Me ya rage maka? Tun yaushe ake kiran mu arni? Akwai abin da ya canza a rayuwarmu ne? Ya hana min wani abu ne a rayuwar duniyar nan? Kana maganan kiran arni, kai ka san tun yaushe ake kiran mu arni a duniyar nan kuwa? Ka san tun yaushe ake kiran mu arna? Ina kai bako ne to, kai bako ne a kiran arni. A cikin arewan nan muka girma fa, a arewa aka haife mu, arewa muka girma. Shine har yanzu kiran arni ya daga maka hankali. You don't have, baka da abun yi a rayuwanka, baka da abun yi. I'm telling you, in dai damun ka kiran arni ne yake damun ka, to wataƙila ba haife ka a nan ba ne, kai bako ne, yanzu zaka fara kiran ka da wannan suna, bro. Now, another reason is, one of my, I have so many reasons da yasa nace muku zaɓi na Professor Isa Pantami. Now, duk mutumin da yake da wani connection that has to do with the current governor na Gombe yanzu haka, bro, ko da ce ina da evidence, ina da garantin cewa mutum ne adali, duk abin da nake da garanti cewa zai iya yin abu mai kyau ma Gombe, wallahi ba zan zaɓe shi ba. In dai yana da connection da current governor na Gombe, ni ba zan zaɓe shi ba har abada. If you have any connection with the current governor of Gombe, you know why? One of the reason is, duk abin da in ya zo, duk mutumin da aka ɗauko aka kawo, zai dinga ma mai gidansa biyayya. Abin da yake so ka sani kenan, zai dinga ma mai gidansa biyayya. Abubuwan da mai gidansa ya fara zai zo ya karasa. Abin da zai bata maka rai shine, yawanci ma ba zai focusing akan maybe in akwai wani project na developing ɗin gari wanda mai gidansa ya fara, ba zai ma sa hankalin shi a can ba. Irin abubuwan da zai focusing akai shine irin abin da mai gidansa ya mana, ya mun a local government na. That is something that has to do with my culture. Yadda ya zo ya jaguba mana local government na Billiri, ya dagula shi, ya ɓata shi, wanda gaba ɗaya ma masarautar local government na masarautar mu ma na kasan inda ni na fito, tushe na, ya zama damuwa yanzu. Idan gayan nan ya zo, zai zo ya ci gaba da abin da mai gidan shi ya fara ne. Wannan guarantee ne, bro. Wannan fact ne, guarantee ne. So this is something that has to do with me, my culture. And kiran arne, it will never change anything in my life. But the moment something affects my culture, it affects me either directly or indirectly. And you expect me to go for something that did not affect me in any way, just calling somebody arne, and you expect me to go for it and something that affected me, affected my culture, affected my roots. I don't think you think well, bro. There are so many reasons. So many reasons. You see, Professor Isa Ali Pantami, whether you like it or not, whether it sounds good to your ear or not, Professor Isa Pantami is one of the best, one of the best, what do you call it, Minister of Technology we ever had in Nigeria. One of the best. That one is a fact. Duk yadda ka tsane shi, ko ya maka ko kar ya maka, kai ka sani yana ɗaya daga cikin best minister na technology da muka taɓa yi a Nigeria. Idan zai iya handling in something that has to do with a whole country, I don't think a state can be a problem. Even a state ma, a small state like Gombe. Gombe is a very small state, it's one of the smallest states in Nigeria. I don't think a state can be a problem to him. You get the point? But me, moi, use my hand to vote for anybody that has anything to do with the current governor of Gombe. Baba, it's not going to work. I cannot see. Duk magudin da APC za su yi, su yi su ɗauki nasu su saka akan gwamna. I don't have problem. Amma dai shine ba, at the end of the day, I will not end up blaming myself that, ah, I'm one of the people that vote this guy you and he now continue what mai gidan shi ya fara da. Zan blaming kaina, kuma bana son blaming kaina for any reason. Gwara in zaɓi ko Ali Pantami zai ci ko ba zai ci ba, shi dan dangwala. In san cewa idan bai ci ba, in san cewa hankali na ya kwanta, wanda na zaɓa bai ci ba, no problem. Da a ce ɗauki hannun dangwala mu wanda na san zai zo yi biyayya da mai gidan shi, ya karasa dagula mana, ya dagula mun local government na, bro, it's not going to work. Never. It's not going to work. It's not going to work, bro. Ko Ali Isa Pantami ya ci ko bai ci ba, shi zan dangwala. Duk abin da APC za su yi saka nasu akan gwamna, that is their business. Na san dai ba zan blame kaina ba because na san ban zaɓe su ba. So I'm talking about my choice, bro. I'm stressing the word my. Nawa zaɓi na. In baka ji turanci ba ka ji Hausa, in baka ji Hausa ba ka ji turanci. At least da dole ka ji ɗaya a cikin wa'innan. Ban ce zaɓin ka ba, ni ba zan yi naka zaɓin ba. Kai ma ban ce kai zaɓi na ba, amma na gaya maka nawa ne. Professor Isa Pantami zan zaɓa. Wannan shine, ya maka, kar ya maka, that is your business. But I cannot in my life vote for anybody that has anything to do with the, see, ba fa magana APC ake a nan ba. Zan iya zaɓen maybe reps ko senator ɗan APC. I don't have problem with that. But you see, as a governor, if you have anything to do with the current governor of Gombe, bro, don't expect me to vote for you. Me, moi, moi, ai vote na guda ɗaya ne. You get? My vote is just one. You get the point? My vote is just one. One vote bai kamata idan har da ka ci, za ka ci, in ba za ka ci ba because of my vote ba za ka ci ba. Amma dai ba zan zaɓi anybody that has anything to do with the current governor na Gombe yanzu. I can't vote for him. Wannan kawai shine. Ban ce ya maka ba fa. Ba na ma so ya maka ma, in ya maka ma ni baran ma ji daɗi ba.